Sarki Ne, babi na biyu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai martaba ya aika dogarawa suka kira Yarima Mujib. Yana zuwa mai martaba ya ce, "To alhamdulillah, mun ji saƙonka daga gurin mahaifiyarka, kuma har mun aiwatar da abin da muke so. Yanzu haka mahaifinta ya fita, ya shaida mana cewar ya baka ita, kuma koyaushe muka shirya za mu iya shirya wannan auren." Murmushi Mujib ya yi, tukunna ya ce, "Allah ya ja da ran mai martaba, godiya nake." Mai martaba ya ƙara da cewa, "Mujib, ina so ka ji tsoron Allah a duk inda kake." Yarima Mujib ya amsa da yardar Allah mai martaba. A haka suka yi sallama, inda Yarima Mujib ya kama hanyar zuwa ɗakin shi cikin zumuɗi da soyayya, saboda a duniya yanzu yana matuƙar son jin ɗumin jikin Hamna. Shi son ta yake yi ko yaya ne. Ni dai a iya sani na, na san da cewar idan kana son mutum, kana ƙaunar shi, ko za ka so shi ne tsakaninka da Allah, ba sai don wani abu ba. A hakan Mujib ya wuni cikin farin ciki, dan yanzu a ganin shi burinsu ya kusa cika. Ko ba komai, a duk time ɗin da yake buƙatar mace, zai samu tun daga Hamna za a bashi. Kuma ma ya huta da neman matan banza. Ƙarfe 8 daidai na dare, Mujib ya shirya zuwa gidan su Hamna. Yana isa bai yi wata wata ba, ya aika wani yaro ya kira mashi ita. Ba a jima ba kuwa ta fito. Na san tabbas Ammu ce ta koro ta. Tana fitowa ta ga ashe guy ɗin jiya ne, wato Jabir, kamar yadda ya ce mata sunan shi. Juyawa ta za ta koma. Ya ce, "Dakata, ni fa ba wani abu ba ne ya dawo da ni ba, illa so da nake miki. Ina fatan za ki amince ki aure ni." Cikin tsiwa, tsiya ta kalle idon shi ta ce, "Malam, na faɗa maka ka ƙyale ni, bana son ka, bana ƙaunar ka. Ko mai sunan ka ma bana son gani, ka gane ko?" Murmushi Yarima Mujib ya yi tukunna ya ce, "To wallahi da yardar Allah sai kin aure ni, ko kina so ko ba kya so." Yana kammala faɗar haka ya shiga motan shi, ya tada ta ya bar unguwar. Tsaki Hamna ta yi, tukunna ta shige gidansu. Ranta idan ya yi dubu ya ɓace, sallama ta ta samu guri ta zauna. Ammu ta kalle ta ta ce, "Hamna, lafiya kuwa?" Kafin ta buɗe baki ta yi magana, suka ji sallamar abbanta. Gaba ɗaya suka taru suka amsa. Yana shigowa Hamna ta gaishe shi ya amsa. Har za ta tashi ta wuce ɗaki, sai ya kira sunanta, ta dawo ta zauna. Ammu ya kalla ya kalli Hamna, ya yi gyaran murya ya ce, "Alhamdulillah, a kullum kuma a koda yaushe na kasance mai aza ku a kan hanya turba ta gari. Kasancewar Allah ya ɗora min shugabancin wannan gida mai albarka. Ina gode ma Allah da ya bani iko gwargwado nake ɗawainiya da ku." Ya kuma ƙara da cewa, "Hamna." Hamna ta amsa da na'am. Abban Hamna ya ce, "Ni ne mahaifinki. Na tabbata kuma bayan ni babu wani wanda za ki iya kira da mahaifinki in ba ni ba. Kasancewar na kula da ke, komai kike so daidai gwargwado hali ina yi miki. In dai hakan bai fi ƙarfina ba. A yau na yanke hukunci, kuma hukuncin ya shafi wani babban ɓangare na rayuwarki." Abban Hamna ya nisa ya ci gaba da cewa, "A yau na ba da aurenki da ɗan gidan sarki." Dum ta ji gabanta ya faɗi. Hawaye suka kwararo daga idanunta. Abbanta ya ƙara da cewa, "Na san za ki yi tunanin cewa na yi hakan saboda me? To ba don komai ba, saboda Allah ya ce mu yi biyayya ga shugabanninmu, amma ta hanyar da ta dace. Na san baki taɓa min musu ba, kuma na san akan wannan ba za a fara ba. Insha Allah." Hamna ta ce, "Insha Allah Abba, za ka same ni mai bin umarninka a koda yaushe." Abbanta ya ce, "Alhamdulillah, ni na san da wannan, hasali ma wannan shine abin da ya bani ƙarfin gwiwa na amsa wa fada buƙatarta. Hamna, ina mai alfahari da ke, Allah ya yi miki albarka. Haka ake so kowane ɗa ya kasance mai biyayya ga mahaifansa." Murmushin ƙarfin hali Hamna ta yi, inda mahaifinta ya ce da ita ta tashi ta tafi. Haka kuwa aka yi, ta kama hanya ta wuce ɗaki. Kwanciya ta kan gado, ta fara tunani-tunani. A cikin zuciyarta kuwa, tambaya ɗaya ke mata yawo. To waye shi? Tabbas, komai rintsi ko wuya, tunda mahaifinta ya ce ga wanda za ta aura, shi za ta aura insha Allah. Ko ba komai, ta ga yadda Jabir zai yi, tunda har da ran shi ya gitta akan sai ya aure ta. Washe gari da misalin ƙarfe 10 na safe, sarki ne zaune a fada tare da fadawansa. Mai martaba ne ke magana da bafadin shi, inda yake ce mishi a tafi gidan Malam Halid a sanar da shi.
A yanka wa yarinya sadaki za su biya. Don so suke nan da sati 2 masu zuwa a yi auren. Bafade ya amsa da godiya yake, ran sarki ya daɗe. Haka kuwa aka yi, ko da bafaden nan ya isa gidan su Hamna, Abban tana fitowa daga gida. Cikin girmamawa suka gaisa, inda bafaden nan ya sanarwa da Abban Hamna buƙatar mai martaba. Nan take Abban Hamna ya ce duk abin da fada ta yi daidai ne. Sadaki kuma ko nawa fada ta bayar ya yi. Bafade ya ce to Allah ya maka albarka. Haka ya juya zuwa fada ya sanarwa da mai martaba amsar Abban Hamna. Haka kuwa aka yi, inda mai martaba sarki ya ji daɗi sosai. Ƙarfe 10 na dare daidai, Mujib ya shirya tsaf zuwa ɓangaren mai martaba. Sallama ya yi wa mai martaba ya amsa. Kasancewar babu kowa, mai martaba ɗaya ne zaune a ɗakin. Gaishe shi Mujib ya yi, tukunna ya samu guri ya zauna. Fira suke sosai tsakanin sarki da Yarima. Ni kaina abin ya burge ni. Na ce dama sarki yana farin ciki yana fira haka? Ko da yake ai tsakanin ɗa da uba sai Allah. Lokaci mai tsawo suka ɗauka suna fira, inda Yarima Mujib ya yi wa mai martaba sallama. Har ya tashi mai martaba ya ce ya dawo ya zauna. Haka kuwa aka yi. Bayan ya dawo ya zauna, mai martaba ya sanar da shi duk yadda abubuwan suka faru. Wani daɗi ya ziyarci zuciyar Yarima Mujib. Godiya ya yi wa mai martaba inda suka yi sallama da juna. Washe gari, kamar yadda mai martaba ya yi niyya, ya aika da ₦30,000 aka kai gidan Malam Halid a matsayin kuɗin sadaki. Kasancewar kun san gidan sarauta ba su ƙarya a sadaki, sai dai a lefe. Kuma ko ba batun ƙarya ba, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mafificin aure shine wanda aka yi ƙarancin sadaki. Bayan an kawo sadakin, mahaifin Hamna ya kira ta ya shaida mata. Murmushi ta ce to Abba, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ya amsa da amin. Ya rage a kawo lefe kenan. Yau kwana 2 kenan da faruwar wannan al'amari, inda Gimbiya Maman Mujib ta shirya fita waje domin yi wa matar ɗanta lefe. Don a wannan aure komai gata aka yi wa Yarima mai jiran gado. Yau Wednesday, kuma yau ya rage saura sati 1 da kwana 3 bikin auren Mujib da Hamna. Tafiya take ita da wata ƙawarta Hanan. Hanan ta ce wai halan Hamna me ke damun ki ne haka? Murmushi ta tukunna ta ce Hanan, kin san na kusa aure nan da sati mai zuwa za a yi insha Allah. Cikin razana Hanan ta ce ke Hamna, tsakani da Allah fa. Hamna ta ce Allah kuwa ƙawata, ai ke ma kin san ba zan miki ƙarya ba. Hanan ta ce ce wai wa za ki aura? Hamna nisawa tai sannan ta ce wani ɗan gidan sarkin garin nan. Hanan ta ce ba dai Mujib ba. Hamna ta ce ni ma ban sani ba, ko ganin shi ban taɓa yi ba. Hamna ta ce to ai in dai ɗan gidan sarki ne, Mujib shine kawai ɗan shi, ba shi da namiji in ba shi ba. Ina da pics ɗin shi a wayata, amma a WhatsApp. Ni ma na gani a wani group da aka sa ni mai suna Sarauta. Kin san ɗiyar sarkin Daura friend ɗina ce. Hamna ta ce ɗauko wayar ki nuna min in gani please. Ai kuwa yanzu Hamna wayar ta ta ɗauko, amma kash ashe cajin ya ƙare. Shiru Hamna ta yi tukunna ta ce ban ma da rabon ganin shi kenan. Mu tafi kawai. Haka kuwa suka yi, suka kama hanya kowacce daga cikinsu ta fasa zuwa gidansu. Amma me zai faru? Hamna na isa gida ta tarar da an kawo kayan lefe jaka 15 manya biyu. Kowacce danƙare da kaya da alkyabba masu kyau da tsada. Sallama ta yi mamanta ta amsa ta ce, sannu Hamna, ga kaya nan an kawo miki. Kin ga wani abu can a leda, wasu mata wai 'yan korar amarya suka aiko da shi, an ce ki shanye kuma kullum za a riƙa aiko miki da shi, ki tabbata kin sha. To kawai ita ce amsar da ta bata. Ta ɗauka ledan ta shiga da shi ɗakinta, wanda ya kasance madaidaiciya ne. Ƙarfe 9 na dare, Abban Hamna ya shigo gida. Ammu ta nuna masa kayan. Addu'a kawai yayi ya ce Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Inda ya ce da Ammu ta kira masa Hamna. Haka kuwa aka yi, tana zuwa ya ce, to an aiko daga fada, wai ba za ki ƙara fita ba, saboda al'adar gidan sarki idan aka saka ranar aure ba a ƙara fita kin ji? Hamna ta amsa da na ji Abba. Nan take ya mata addu'a ta koma ɗaki ta kwanta. A can ɓangaren Yarima Mujib kuwa, hankalin shi kwance, zuciyar shi zaune, kasancewar yanzu ya kusa samun abin da yake so. Don ji yake ba zai iya riƙe kansa da yawa ba, amma me ya haƙura sai an kawo masa Hamna ya yi mai dalili. Yau Alhamis, kuma yau ne aka yi wa amarya wanka na 'yan gidan sarauta Na madara da lalle kamar yadda al'adar ta nuna. Washe gari ta kama Juma'a, inda aka yi walima a makarantar su Hamna. An yi wa'azi kuma an yi wa amarya nasiha. Allah abun godiya. Yau ranar ta kama Asabar, inda aka ɗaura auren Yarima Mujib da Gimbiya Hamna a babban masallacin Fada Area. Ɗaura auren da aka yi shi a nutse, inda 'yan uwa da abokan arziki suka halarta. Inda Yarima Mujib aka shirya shi yadda kuka san sarki ne. Ya yi matuƙar kyau. Inda gwamnan jihar Kano da sauran sarakunan Najeriya su ma suka halarta aka ɗaura wannan aure. A ta ɓangaren Gimbiya Hamna kuwa, alkyabba aka sa mata, ta yi mata kyau na gargajiya, babu ƙarya a ciki, komai ya yi lafiya ƙalau. Alhamdulillah. Ƙarfe 8 na dare 'yan ɗaukan amarya suka iso. Haka kuwa aka yi, aka ɗauki amarya daga gidansu zuwa gidan Mai Martaba Sarki. Kasancewar a cikin gidan aka ƙirƙiri gini, aka yi musu komai nasu sabo. Kayan ɗaki da komai da za ta buƙata duk Mai Martaba ya yi. Guɗa aka dinga yi, ana rafka kirari har muka isa. Ni da ke gefe ina rubutu, sai na ga an canza hanya, an yi wani ɓangare wanda ba na Yarima ba. Ido na zuba ina kallon me zai faru. Kai tsaye na ga mun zarce ɓangaren Gimbiya Maman Mujib. Nan aka dire ta, aka yi addu'o'i da nasiha. Aka watse aka bar Gimbiya da Hamna. Nasiha Gimbiya ta yi mata, tukunna ta kira Jakadiya, ta yi mata iso zuwa wani ɗaki. Ashe al'adar ce sai amarya ta yi sati a ɓangaren mom ɗin mijinta. An ga yanayin tarbiyyarta tukunna sai a ba wa mijinta ita. Kuma a kullum sai Jakadiya ta raka ta, ta gaida sarki. Kanta da mayafi. Haka kuwa aka yi. Bayan an watse, Mai Martaba ya shigo ya yi wa amarya nasiha sosai, tukunna ya wuce zuwa ɗakin shi. Allah abun godiya. Allah ya yi sati ya zagayo. Zaman da Hamna ta yi a gurin Maman Mujib ba su taɓa haɗuwa ba, saboda ba a bari ko wajen ɗaki tana zama, tsimi ake bata tana sha, kullum da madara. Yau ne Jakadiya ta shirya ta tsaf, inda mom ɗin Mujib ta ce a shiga da ita ɓangaren su. Haka kuwa aka yi. Ko da ta isa, har kan gadonta ta ijiye ta tukunna, ta fito. Tana fitowa ta haɗu da Yarima Mujib a cikin shigensa na sarakuna. Da ka gan shi, za ka rantse da Allah sarki ne. Wani farin ƙyalle na ga Jakadiya ta bashi, ta koma ciki, ta sanarwa da Gimbiya Hamna cewar ga Yarima nan shigowa. Haka kuwa aka yi. Jakadiya ta musu sallama, inda Yarima Mujib ya gyaran murya, ya yi murmushi, ya sa ƙafar shi cikin ɗakin tare da yin sallama. Amsawa ta yi, amma menene take ji a zuciyarta tana bugawa saboda wannan murya da ta ji. Ji take kamar ta saba jin wannan muryar. Kai tsaye ya zarce inda take kan gado yana murmushi, tare da wannan farin ƙyallen da ke hannun shi. Ni da ke gefe ina kallon sa na ce, to ko menene wannan ƙyallen oho, gani ne nawa. Kasancewar Gimbiya Hamna na cikin wata alkyabba mai kyau da tsadar gaske, gashi a samanta kamar da niƙaf, hakan bai bata damar ganin Yarima ba. Yaye mata alkyabba ɗin yayi ya kalle ta, yayi murmushi. Nan take ya ji ya fara rasa natsuwar shi. Yarima Mujib ya ce, Gimbiya, ba za ki ɗago fuskar ki ki kalle ni ba? Raurau da ido ta yi, ta ɗago manya-manyan idanuwanta ta kalle shi. Dum faɗuwar gaba ta ƙara afkuwa tare da Hamna. Cikin rawan murya ta ce, Jabir. Murmushi Yarima Mujib ya yi, ya tashi tsaye ya ce, ba sunana Jabir ba, Mujib ne sunana. Yarima Mujib. Cikin tsiwa ta tashi ta ce, mai yasa zaka mun ƙarya? Dama kai ne mijina? Juyowa ya yi cikin ƙasaita ya ce, ni ne. Ni ne mijinki, kuma na har abada insha Allah. Yana kammala faɗar hakan, ya zarce kan gado ya ɗauki farin ƙyallen nan, ya aza a tsakiyar gado. Ya ce da Hamna ki zo, ko kallon shi bata yi ba. Ya ƙara gyara kwanciyarsa kan gado. Cikin muryar bada tsoro ya ce, ba kiran ki nai ba? Again bata ce da shi komai ba. Tasowa ya zo gare ta, ya damƙo hannunta, ya yarfa ta kan gado. Ya koma ya rage hasken wutar ɗakin. Tukunna ya koma kan gado, inda har yanzu zuciyarta ke bugawa. Ajiyar zuciya Yarima Mujib ya sauke. Ya kalle ta ya shafa fuskanta ya ce, Hamna, kina da kyau. Hararan shi na hango ta yi, inda shi bai ma san tana yi ba. Addu'a ya dafa kanta ya yi mata. Tukunna ya ce, tashi mu yi alwala mu yi nafila, domin mu gode wa Ubangiji. Gimbiya Hamna ta kalli Yarima ta ce, ban da tsarki. Huhuhu, zo ku ga zufa a fuskan Yarima Mujib. Duk da sanyin esin da ke ɗakin, amma ya fara zufa.
Cikin muryar tausayi ya ce, "Haba amaryata, kin san fa ya kamata a ce we make it today." Hamna ta ce, "To tunda ban da tsarki ya za ka yi?" Lallai Jabir ko Mujib, ban san ainihin sunanka ba. Allah ya cika maka burinka na ganin ka aure ni.
Ka aure ni, amma a rashin sani na.
Ban da tsarki. Wuhuhu, zo ku ga zufa a fuskan Yarima Mujib. Duk da sanyin AC da ke ɗakin, amma ya fara zufa. Cikin muryar tausayi ya ce, "Haba amaryata, kin san fa ya kamata a ce we make it today." Hamna ta ce, "To tunda ban da tsarki ya za ka yi?" Lallai Jabir ko Mujib, ban san ainihin sunanka ba. Allah ya cika maka burinka na ganin ka aure ni. Amma a bisa rashin sani na. Dan da na san kai ne, to da ban yarda na aure ka ba. Amma babu komai. Tana kammala faɗar hakan ta tashi ta wuce falo tana kuka. Allah sarki, sai haƙuri Hamna. Yarima Mujib kuwa gaba ɗaya ta kashe mishi jiki. Shi kanshi ya san bai kyauta ba. To amma ai ya tabbata insha Allah he will keep her happy. Ko mai take so zai iya yi mata. Insha Allah za ta fara son shi, duk da ya san ta tsane shi. Shi kansa yanzu ji yake idan ba da ita ba, ba zai iya rayuwa ba. Soyayya ruwan zuma ce. Wannan gaskiya ne Yarima, domin dukan zuciya tana son mai kyautata mata. Kuma ta tsani mai munana mata. Kwantawa yayi inda gaba ɗaya hankalinsa ya koma ga Hamna. Tunani kawai yake yanzu a wani hali take. Kallon kanshi yayi ya ce, "Wai halan I'm not good." Ya ce, "Kai, bara in dubo Hamna." Haka kuwa aka yi, ya tashi ya buɗe ƙofar ɗakin. Yana fita falo ya same ta tana ta kuka. Tsugunnawa yayi kusa da ita ya ce, "Hamna, please, ki daina zubar da hawayenki. Idan kina kukan nan har cikin raina nake jin shi. Zuciyata bugawa take, Hamna." Cikin muryar kuka Hamna ta ce, "Ya isa. Tabbas ka cika burinka a kaina na ganin ka aure ni. Amma kada ka sa ran zama da ni a matsayin matarka." Yarima Mujib ji yayi kamar ta zuba masa ruwan zafi a zuciya. Jikinsa babu ƙwari ya tashi tsaye ya ce, "Don Allah Hamna, kada ki azabtar da ni ta wannan hanyar." Kai ta ɗaga masa kawai ta kamo hanya zuwa wani ɗakin. Bin ta yayi ya kamo ta, ta faɗo kan ƙirjinsa. Bata ankara ba ta ji ya fara kissing ɗinta. Kuka take yi take mishi tare da yakushin shi, amma sam ko a jikin shi. Sai ma ƙara matse ta da yayi da ƙirjin shi yana maida numfashi. Ganin Yarima Mujib bai da niyyar sakinta yasa ta fara kama kanta tana lumshe ido. Hakan ya dawo da hankalin shi zuwa gare ta. Sunanta ya fara kira, "Hamna." Tana jin shi ta ƙara lumshe idonta. Hakan ya sa ya ɗauke ta ya kai ta kan gado, inda ya ɗauki wannan farin ƙyallen da ke gadon ya linke ya ijiye gefe. Shi ma ya kwanta dab da ita. A haka har bacci ya yi awon gaba da ita. Shi kuwa Yarima Mujib ƙirjinta kawai ya tsaya kallo. Duk da suna cikin alkyabba, daga gani masu girma ne. Kasa jurewa yayi, sai da ya kai hannun shi kan ƙirjinta tukunna ya ɗan samu natsuwa. Washe gari tun da safe Jakadiya ta shigo ɓangaren Yarima Mujib. Sallama ta yi, kasancewar Yarima Mujib ya tashi ya shirya tsaf cikin manyan kaya. Inda Hamna tana ɗaki tana bacci abinta. Jakadiya har ƙasa ta tsugunna ta gaida Yarima. Fuska ya yatsune ya amsa. Bayan ya amsa ya ce da Jakadiya, "Lafiya?" Cikin zumuɗi Jakadiya ta ce, "Ana can fada ana taro, kai ake jira da Gimbiya." Murmushin takaici ya yi tukunna ya tashi ya ɗauko farin ƙyallen ya ba wa Jakadiya ya ce, "Ki tafi da shi, ba ta da tsarki." Ni da ke gefe sai yanzu na gane ashe duk a cikin al'adansu ne. Dama wannan farin ƙyallen kafin mata da miji, ma'ana sabon aure, su fara tarawa suke saka shi domin ganin cikar budurcin mace. Jakadiya shiru tai tukunna ta ce, "Haka Allah ya so Yarima, kada ka damu." Murmushi ya mata ya kuma yi mata alama da hannu akan cewar ta tashi ta tafi. Haka kuwa aka yi, ta kama hanya sai fada. Kasancewar fadar ta cika maƙil da mutane, ana jiran ganin result, amma kash, me zai faru? Nan take Jakadiya ta sanarwa da Gimbiya amsar da Yarima ya bata. Babu wanda ya ji daɗi a cikinsu, amma ya za su yi? Sai a yi haƙuri. Haka kuwa aka yi, inda kowa ya watse. Gimbiya cewa da Maman Mujib ta yi Jakadiya ta ci gaba da kula da Hamna, kada a yi sanya. Kasancewar zaman da ta yi na sati ɗaya a fanninta, ta fahimci Hamna yarinya ce mai son addini, mai hankali da kamala. Jakadiya ta amsa da insha Allah. A can ɓangaren Yarima kuwa, tashi yayi ya shiga ɗakin da Hamna ke ciki. Hakan ya yi daidai da tashinta daga bacci. Kallonta ya tsaya yana yi, Yanayin da take tashi daga baccin sai ya burge shi. A hankali take buɗe idonta har ta buɗe su gaba ɗaya. Karab ta ido biyu da Yarima. Murmushi ya sakar mata, inda ita kuma ta tsuke fuska ta tashi. Za ta wuce ya jawo hannun. Cak ta tsaya. Tasowa yayi, ya tsaya a gabanta ya kalle ta ido cikin ido ya ce, "Hamna, I love you. Ina son ki. Na zata wani abu nake so a tare da ke, ashe ba haka ba ne, son ki nake. Ina dakon son ki a cikin zuciyata. Dan Allah ki so ni ke ma." Kallon shi Hamna tayi, tukunna ta ɗan yi murmushi ta wuce ɗayan ɗakin. Zaune ta kan kujera tana tunano irin yanda abubuwa suka faru da kuma son da Yarima yake nuna mata. Wani takaitaccen murmushi ta saki wanda ya ƙara mata kyau. A cikin zuciyarta kuwa cewa ta yi, "Allah na gode maka da ka bani Yarima Mujib, amma dole in nuna masa cewar ina da class." A haka suka ci gaba da rayuwa har na tsawon kwana 4, inda Allah ya yi Gimbiya Hamna ta samu tsarki. Amma duk da haka bata nuna wa Yarima ba, kasancewar bata sallah a gaban shi. Duk da kuwa tsare ta yake a gida, kullum yana tare da ita, idon shi kullum a kanta, kullum sha'awar ta shiga jikinsa take ƙara yi. Yau Juma'a, zaune take kan kujera bayan ta yi wanka ta shafa jikinta da turaruka masu daɗin ƙamshi. Doguwar riga ce ta saka mai ƙaramin hannu. Pink colour ce rigar, ta yi simple makeup ɗinta. Dama ta tsefe gashin kanta ta gyara shi da mayuka masu daɗin ƙamshi. Ta sauko gashin wanda yake har gadon bayanta. Sai murmushi take abinta. Hakan ya yi daidai da shigowar Jakadiya, inda Jakadiya ta kawo mata tsumi da madara. Wannan tsumin kullum sai ta sha shi sau 3. Sannan kuma ba ta amfani da ruwan sanyi gurin tsarki, sai ruwan zafi ko kuma ruwan bagaruwa masu zafi. Mata, ku riƙe bagaruwa, bagaruwa na da matuƙar muhimmanci a gurin ku matan aure. Sallama Jakadiya ta yi tukunna ta ba da gaisuwa ga Gimbiya. Amsawa ta yi, inda Jakadiya ta ijiye mata tsumin da madarar ta fita. Ɗauka ta yi ta shanye duka. Firij ta buɗe ta ɗauko ƙanƙara mai yashi irin mai zaƙi ɗin nan. Ta haɗa ta da dabino, idan ta ci dabino sai ta sha ƙanƙara. Matan aure, wannan babban sirri ku riƙe shi domin za ya amfane ku, wannan yana ƙara ni'ima. Bayan ta kammala shan ƙanƙara ɗin, ta tashi zuwa kicin ta wanke hannunta ta dawo ta zauna. Hakan ya yi daidai da dawowar Yarima. Kasancewar ya fita yin sallah a masallacin fada da ke nan cikin gidan sarki. Sallama yayi ta amsa ta maida kallonta ga wayarta da take game. Kallonta Yarima yayi, inda gaba ɗaya hankalinsa ya tashi sosai. Saboda yau gaba ɗaya yana jin kanshi a cikin buƙatar iyalin shi. Tun bayan auren shi da Hamna bai ƙara tarawa da wata mace ba. Ko dan saboda irin son da yake mata ne oho. Ƙofa ya kulle, ya matsa dab da ita ya zauna ya kalle ta ya ce, "Hamna, wai har yau?" Cikin mamaki Hamna ta ce, "Da me fa?" Murmushi yayi ya ce, "Maganar tsarkin ki mana." Dariya Hamna ta ce, "Ni fa kwana 20 nake. Saboda haka kada ka damu, akwai kusan kwana sati 2 nan gaba." Raurau da ido Yarima yayi, ya tashi ya shiga ƙuryar ɗaki, inda ya tarar da dadduma tare da Alƙur'ani da hijab ɗinta ta ninke a ƙasa. Abin da ya ziyarci zuciyar shi kuwa shine, shin Hamna ta samu tsarki ne, ɓoye masa take koya? Wata zuciyar ta ce eh, wata kuma ta ce masa a'a. A haka dai ya kasa yanke shawara. Hamna ya kira cikin ƙasaita ta iso gare shi ta ce, "Gani." Yarima Mujib ya ce, "Ɗauki Ƙur'anin nan mana ki sa shi gurin da yake ijiye, inda nake ijiye nawa." Hamna bata kawo komai a ranta ba, ta duƙa ta ɗauki Alƙur'anin ta kai ta ijiye ta dawo ta ce masa, "Na kai. Hankalinka ya kwanta?" Murmushi yayi ya ce, "Haka ne, je ki abinki." Hanya ta kama ta fita. Inda Yarima Mujib ya ce, "Finally." Yana kammala faɗar hakan, kai tsaye toilet ya shiga yayi wanka ya fito. Ya shaƙe jikinsa da turare, ya yi murmushi ya ce, "Alhamdulillah." Fita yayi daga ɗakin inda ya nufi falo. Bai ga Hamna a nan ba. Sai yayi ɗayan ɗakin. Yana shiga kuwa ya tarar da Hamna kwance kan gado daga ita sai rigar bacci. Ka ji manya har an canza diresin. Murmushi yayi ya kashe wutar ɗakin, ya ƙarasa zuwa gare ta ya hau gadon. Bai yi wata wata ba ya fara sarrafa ta. Zurum ta buɗe idonta. Kallonta yayi ya ce, "Dama ashe kin samu tsarki? Shine baki faɗa min ba?" Cikin rawar murya ta ce, "In ji wa?" Dariya yayi ya ce, "Babu kowa." Yana kammala faɗar hakan ya kai hannun shi kan ƙirjinta ya haɗa bakinsu da nata guri ɗaya. Yakushi ta fara kai mishi, amma ina sam Yarima Mujib baya ji. Ganin za ta ɓata masa lokaci yasa ya fara ƙoƙarin cire mata 'yar rigar da ke jikinta. Kuka ta saka, amma Yarima Mujib Kukan nata ƙara harzuƙa shi kawai yake, saboda gaba ɗaya ji yake idan bai yi ba akwai matsala. Rigar ya cire, ya rage saura daga ita sai bra da pant. Hannu ta sa ta fara ƙoƙarin kare jikinta tana cewa, "Don Allah Yarima ka yi haƙuri, wallahi na daina maka rashin kunya." Cikin dakasasshiyar murya Yarima Najib ya ce, "Baby Hamna, don Allah ki bani haƙƙina, ba zan iya ba." Nan take ya nemi ya ƙwaci haƙƙinsa. Hamna na ganin haka take ta faɗi ta suma. Hankalin Mujib idan ya yi dubu ya tashi. Sunanta ya dinga kira, "Hamna," amma shiru take ji. Tashi yayi ya ɗibo ruwa ya yayyafa mata. A firgice ta tashi. Rungume ta yayi ce, "Hamna, menene?" Cikin muryar kuka ta ce, "Ba kai ne ba?" Murmushi yayi ya ce, "Baby, ki daina tsoro na. Babu abin da zan miki sai alkhairi." Hamna ta ce, "To ni dai ka bari, bana so." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Na ji, amma duk abin da ya same ni ke kika janyo." Yana faɗar hakan ya tashi zuwa falo riƙe da cikinsa, saboda design ɗin da ke damun shi ta yi yawa. Yana fita Hamna ta tashi ta saka rigarta ta kulle ƙofar ɗakinta. Ta dawo ta zauna kan gado ta fara maida numfashi. Sai kuma ta tsinci kanta a cikin rashin kyautawa, musamman ma da ta tuna da irin nasihar da abbanta da Amma suka yi mata, da kuma haƙƙin shi da ke kanta. Amma ya za ta yi? Wallahi ta tsorata da ganin shi a wannan halin. A haka suka kwana a ɗakin, kowanne daga cikinsu da abin da ke damun shi. Washe gari tun da safe ta tashi, ko da ta fito bata tarar da Yarima ba, baya falo. Ɗayan ɗakin falon ta nufa, shi ma babu shi. Duk ta duba ko ina babu Yarima, babu alaman shi. Haka yayi daidai da shigowar Jakadiya a ɗakin. Sallama tayi ta gaishe ta tare da mata gyaran ɗaki. Gaishe ta suka yi sama-sama, ta amsa musu. Shiga suka yi suka kimtsa ko ina, aka feshe da turare. Jakadiya ta ce, "Ranki ya daɗe, me kike so a kawo miki?" Murmushi tayi ta ce, "Kayan itatuwa kawai nake so." Jakadiya cikin ladabi ta amsa da, "Ranki ya daɗe, an gama." Fita ta yi, inda hankalin Hamna kuwa ya tashi gaba ɗaya saboda rashin ganin Yarima. Ƙarfe 8 na dare daidai, har yanzu Yarima bai dawo ba. Hamna kuwa sai hawaye take. Kamar daga sama ta ji sallamar Yarima, da hanzari ta tashi zuwa gare shi. Cikin rawar murya ta ce, "Yarima, don Allah ina ka tsaya?" Cikin sanyin murya ya kalle ta ya ce, "Relax Hamna, calm down. Ina gurin wata walima ne ta ɗiyar Deputy Gwamna." Hannunta ta kai kan hannun shi ta ce, "To me yasa baka kira ni ba? Kuma ni ma na kira ka ban samu ba." Yarima Mujib ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji?" Murmushi ta yi wanda ya ƙara mata kyau. Hamna ta ce, "Mu je ka ci abinci." Yarima Mujib ya ce, "Na ƙoshi." Yana kammala faɗar hakan kai tsaye ya wuce toilet ya yi wanka. Ko da ya fito Hamna na zaune kan gado tana game. Kallonta ya yi, a cikin zuciyar shi kuwa cewa yayi, mutum da matar shi ta hana shi haƙƙin shi. Ni kam yau sai na yi. Haka ya faɗa ya zarce, ya buɗe wata loka ya shafa turare, daga shi sai tawul. Kallo ɗaya ta yi masa ta sadda kanta ƙasa. Murmushi ya yi tukunna ya kashe wutar ɗakin. Torch ɗin wayarta ta kunna, hakan ya yi daidai da isowar da ya yi gare ta. Kissing ɗinta ya shiga yi ta ko'ina, ya cika hannun shi da dukiyar fulaninta. Ya dinga saukar da numfashi. Yau kam Hamna kuka kawai take, amma ta ɗau alwashin ko ma meye za ta jure shi saboda ta faranta wa mijinta rai. Haka ya ci gaba da romancing ɗinta yana maida numfashi. A haka ya raba ta da rigar jikinta da komai nata. Ya yi ƙoƙarin cimma ƙudurinsa. Cizo da yakushi ya sha shi kuwa. A haka ya zama cikakken ango. Inda Hamna kuwa suma ne kawai bata ƙara yi ba. Amma gaba ɗaya jikinta babu ƙarfi. Tashi yayi yana maida numfashi. Ya kalli Gimbiya Hamna ya ce, "Kin biya ni Hamna, Allah ya yi miki albarka." Ko kallon shi bata yi ba. Tashi yayi ya kai ta toilet ya sa mata ruwan zafi. Ya gasa ta sosai tukunna ya baro ta ciki. Ya dawo ya cire bedsheet ɗin ya ijiye ya canza wani. Ya shiga ɗayan toilet ɗin yayi wanka. Har ya fito Hamna na cikin toilet ɗin. Komawa ya ɗauko ta ya ɗaura mata tawul ya shimfiɗa ta kan gado, inda shi ma ya kwanta ya rungume ta. Ya dinga bubbuga bayanta a hankali har bacci ya yi awon gaba da su. Washe gari tun da safe Jakadiya ta shigo ɗakin. Kasancewar Yarima ya tashi ya shirya tsaf, ya kuma shirya Gimbiya. Breakfast ya haɗa mata mai rai da lafiya ta ci. Jakadiya na shigowa ta ce, "Allah ya taimaki Yarima mijin Gimbiya." Murmushi Yarima yayi inda ya ce, "Jakadiya, ga ajiyar ku can a cikin ɗaki." Washe baki Jakadiya ta yi, kasancewar Hamna na ɗayan ɗakin. Jakadiya ta zarce ta ɗauko bedsheet ɗin.
Murmushi ta yi lokacin da ta duba, ta fita ta wuce da shi. Cikin murna ta isa ga Gimbiya Maman Mujib. Maman Mujib kallo ɗaya ta kauda idonta. Nan take aka sanarwa da fada a shirya walima. Ni kuma da ke gefe ina kallo, na ce to ko me za a yi oho, gani ne nawa. A can ɓangaren Yarima kuwa, murmushi ya yi lokacin da saƙon fada ya isa zuwa gare shi. Ƙarfe 2 PM daidai, fada ta cika ta batse, sarki da gimbiyoyi. Kowa ya halarta, inda Yarima Mujib ya shirya tsaf cikin kaya irin na sarauta. Kai da ka gansa sai ka rantse da Allah sarki ne.